A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, irin yadda shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, da yake neman ai sulhu tsakaninsa da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar da yadda Firayim Ministar ƙasar za ku je da ya bayyana akan cewa Patrice Talon ya turo takarda yana dai neman a yi sulhu tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Yayin da dai za ku ji Firayim Ministar ya ce cewa tsakanin sulhu da Benin ba wai abu ba ne mai yiwuwa, kuma kazalika ba wai ba za iya yi ba ne, kawai dai shi Patrice ɗin ne ya riga da ya zama karen farautan ƙasar ta Faransa. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ma dai suka sake sanya wata sabuwar doka akan cewa ba su yarda duk wata mota mai ɗauke da plan number na ƙasar ta Benin ta shigo ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, sai dai su zaga su bi ta Burkina Faso ko ta Togo domin komawa da kuma gudanar da harkar kasuwancin nasu. Tabbata ya takaddama dai na ci gaba da ƙara tsami ne tsakanin Nijar ta ƙasar ta Benin. Sai sa dai muke so da ku gyara zama tsab domin sauraron wa'innan rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yi sulhu tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin Benin, ko kuma a kawai kun fi so a ci gaba tafiya a haka? Duk da dai sulhun Patrice Talon shine dai ya nemi sulhun, amma dai kuma yanzu dai wasu abubuwa da dama suna cewa al'umma tuwa ƙwarya akan me yasa Patrice Talon yake ci gaba da zaƙewa akan dole dole sai an buɗe iyakar ƙasar tasa da Nijar. Tabbas akwai wata ƙasa, ko dai kawai ku biyo mu muje. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Patrice Talon, shugaban ƙasar na Benin, yana dai neman a yi sulhu da ƙasar ta jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ministar ƙasar ta Benin ya zo zuwa jamhuriyar Nijar domin dai ganawa da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Firayim Ministar ƙasar ya ce cewa ba wai Tchiani da gangan yaƙi ganawa da ministan ƙasar ta Benin ba, lokacin yana da wani taro ne mai muhimmanci, shi yasa dai bai samu damar ganawa ba. Amma kuma wasu sun gana da ministan, yayin da dai ministan ya ba da wani sako. Bayan ministan da ya koma suka buɗe saƙon, sai so ga kan cewa Patrice Talon yana da buƙatar da a yi sulhu tsakanin gwamnatinsa da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai a buɗe iyaka, kuma kazalika a bari a ci gaba da hada-hada. Sai da kuma firayim ministar ƙasar ya yi martani akan cewa su ba wai gaba suke da 'yan ƙasar ta Benin ba, kawai babban matsalar su shine shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, shine da ya riga da ya zama karan farautar ƙasar ta Faransa, shi yasa dai har yanzu suka amincewa su buɗe iyakar ƙasar tasu da Benin. Kuma kazalika sun ƙi buɗewa ne saboda dalilai na tsaro, domin ba sa so abin da zai je ya dawo ko kuma abin da zai cutar da 'yan ƙasa na jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Domin ma'alin da ke ciki dai, mahukunta a Nijar ɗin sun ce ba za su bari motocin da ke ɗauke da lambar jamhuriyar Benin dama tsallaka iyakar ƙasar da Najeriya domin shiga ko kuma fita daga Nijar ba. A maimakon haka sai dai su zagaya zuwa cikin Burkina Faso da kuma Togo kafin komawa gida. Wato dai a taƙaice dai gwamnatin Nijar bata amince duk wata mota da take ɗauke da filan lambar ƙasar ta Benin ta shigo ƙasar nata ko kuma ta fito daga Benin ta ratsa ta ƙasar nata zuwa wata ƙasa ba, ko kuma a ta fito daga Najeriya za ta shiga Benin, ta ce ta fito daga Najeriya ta shiga Nijar domin shiga Benin. Mahukuntan dai a gwamnatin Nijar sun ce cewa hakan ya saba doka, kuma dole za su kafa tsauran matakai. Dole ne duk wata mota ɗauke da filan lambar ƙasar ta Benin dole fa sai dai ta zagaya ta bi ta Burkina Faso ko kuma ta bi ta Togo. Wannan dai alama ce da ke ƙara tabbatar da cewa alaka ta yi tsami a tsakanin ƙasashen biyu tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Har yanzu dai dangantaka na dai ci gaba da ƙara tsami ne dai tsakanin gwamnatin Benin da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda dai har yanzu dai shi dai babban burin shugaban ƙasar, wato Talon, shine gwamnatin Nijar ta amince da ta buɗe iyakan nata su gaba da gudanar da hada-hadan kasuwanci kamar dai yadda gwamnatin ƙasar ta Benin take buƙata. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya dai zargi hukumomin Nijar da toshe duk wata hanyar tattaunawa da kuma ta samun mafita takaddama da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, cikin bayanin da yi bayan da ministansa na makamashi ya bashi rahoton ziyarar da ya kai jamhuriyar Nijar domin samun daidaito a hukumance kan abin da ya shafi jigilar ɗanyen mai daga Nijar zuwa Benin, duk da kuwa rufe iyaka da Nijar ta tsakaninta da jamhuriyar Benin. Shugaban Talon ya nuna da cewa har yanzu hukumomin Nijar ba su ba su wata fuska ba Ko kuma ba su ba su wata dama inda za a gudanar da sulhu ba. Ga bayanan da ministan ya yi min haka. Ziyararsa a Nijar ya nunar cewa ɓangaren Nijar ba su ba mu wata cikakkar amsar da muke so kan wannan batu na magance harkokin ɗanyen mai da ke shigowa a ƙasar Benin daga Nijar ba, inda suke ce sai sun sanar da hukumominsu na koli. Don haka a daidai wannan lokaci ban samu wata amsa cikakkiya daga 'yan uwanmu na Nijar ba. Sannan ministan ya yi amfani da wannan taro a Yamai ya miƙa wasika da neman daidaita lamura, amma shugaban na Nijar bai karɓi ministar ba. Kuma ina mai tabbatar muku cewa duk abin da Benin ya kamata ta yi tana yi don ganin an daidaita lamura da ƙasar ta Nijar. A hannu ɗaya kuma shugaban na Benin ya ce yana da yaƙinin cewa wannan matsala tsakaninsu da Nijar za ta kau, domin su suna bin duk hanyoyin da suka dace domin ganin an kai ga haka. Ya ce ina mai cike da fatan ganin lamura za su daidaita ba da jimawa ba tsakanin Nijar da kuma ƙasata, domin ba na ganin wasu dalilai da ke sa hukumomin Nijar suka kafe kan bakansu na ci gaba da nuna shakku ga ƙasar Benin. Lokaci cewa ba yarda da juyin mulki ko kuma wani batu na takunkumi ba ya wuce ga kowa. Kenan babu wasu dalilai da za su sa hukumomin Nijar a yanzu su daina ganin kimar hukumomin Benin. Sai dai tuni masu sharhi kan harkokin yau da kullum irin su Malam Kabiru Isa ke ganin cewar kalaman shugaban ƙasar Benin zargi ne, domin kuwa a fannin diflomasiya ba haka ya kamata a yi ba. A fuskar 'yan kasuwa, ta bakin Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban 'yan kasuwa masu shigowa da fitar da kayayyaki, ya ce buɗe iyaka tsakanin Nijar da Benin abu ne da kowa ke son gani, koma da yake ya soki yadda wasu 'yan ƙasar ta Benin ke neman kaskantar da 'yan kasuwar Nijar. Sai dai ga nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar FCR mai kula da ƙara haƙƙin jama'a da demokaradiyya Umar Sule shawara ya bayar da shugabannin biyu da cewa su warware wannan matsala ta hanyar diflomasiya ba tare da cece-kuce mai yawa ba. Abin jira a gani dai shine matakin da shugaban ƙasashen biyu za su ɗauka domin ganin al'ummar ƙasashen sun samu sauƙi na zirga-zirga daga wannan ƙasa zuwa wancan, tare da komawa ga harkokin kasuwanci da mu'amala ta yau da kullum kamar dai yadda aka saba a can baya. Domin fa dai har yanzu dai takaddama dai yana ci gaba da ƙara ɓarkewa ne, kuma kazalika dai komai yana ci gaba da ƙara tsami ne dai tsakanin Benin da ƙasar ta Nijar. Duk da dai gwamnatin Benin ta ce cewa duk wani hanyoyin da ya dace su bi domin ganin an samu an yi sulhu tsakanin Nijar da Benin sun bi, amma kuma har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba su ba su wani fuska na nuna musu akan cewa tabbas za a yi sulhu domin a buɗe iyakar ba. Da ba ma sauraro, abin tambayar dai a nan shine, shin ana ku tunanin menene dalilin da ya sa Patrice Talon, shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin, ya nace akan dole dole sai Brigadier Janar Abdurrahman Tiani da kuma gwamnatin Nijar sun amince sun buɗe iyakar nasu da ƙasar ta Benin domin a ci gaba da gudanar da hada-hada? A naku tunanin me yasa Patrice Talon din ya nace dole sai an buɗe iyakar ƙasar tashi da Benin? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin abubuwan da kuka fuskanta. Shin kuma kuna goyon baya da ai sulhu tsakanin Benin da Nijar ɗin, ko kuma a kawai kuna so a batta a haka? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan matakan da Nijar ɗin ke ci gaba da ɗauka akan jamhuriyar Benin, ko kuma a kuna ganin hakan bai dace ba? Daidai kuma dai musamman ma idan 'yan Nijar ne ko kuma 'yan Benin. Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin domin kuma mu ji daga bakin ku.